Yau ga mu tare da kai, kai yau na yi babban kamu, ga ni da babban jarumi. Ko jarumin nan zai iya faɗi mana sunan shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abba Jojo, ko kuma ku ce Abban Kama Gata, ko kuma inkiya Ɗan Lisho. Allah ya.
Ɗan Lisho. To masha Allahu. A mutane da yawa suna ganin ka a comedy da sauran dai ɗan jingle jingle saka da kake yi. Shin ka taɓa yin wani babban fim ne haka da ka fito a cikin shi?
Na'am, gaskiya ne. Bayan comedy da wasu 'yan jingle jingles, akwai fina-finan da na fito, manyan fim irin su fim ɗin na Ladidi. Na taka rawar gani sosai a cikin shi. Sannan kuma akwai irin su fim ɗin Ƙunar So. Sannan kuma akwai irin su fim ɗin Ni da Matata wanda na fito a wani wurare da dama. Sannan akwai irin su fim ɗin Alaƙa da sauran fina-finai haka insha Allah.
A ka ce dai jarumin yana yin manyan fina-finai.
Insha Allah.
To masha Allah. To yanzu a wani albishir za ka yi wa masoyanka? Akwai wani fim ne a ƙasa wanda kuke ɗauka domin masoya koko dai an ɗan tafi hutu?
Eh, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, akwai wani shahararren fim wanda mai girma darakta Sadan Bobo wanda ya ɗauki nauyin fim ɗin, kuma shine ya bada umarni, kuma shine jagorancin fim ɗin baki ɗaya, mai suna Laila, insha Allah yana nan yana kan hanya, zai fito muku.
To da kyau, wani fata za ka yi wa masoya?
Ina wa masoyana na ɗaukacin duniya rankatakaf, daga ɓangaren maza, mata, musulmai, arna, duka ina ma kowanne mu fata alheri, kuma kowanne ina son shi, ina alfahari da shi, ina ƙaunarsa.
To yanzu yadda fina-finai naka in muna son su da comedies ɗinka da kake yi, a ina ne kai tsaye za mu je mu same su?
Na'am, a fina-finanmu za ku same su a Kama Gata TV insha Allah, in kuka shiga za ku gani.
To ba damuwa, mun gode sosai. Mun gode jarumi. Ba za a ɗan taɓa musu wannan abu ba ne? Ya masha Allah.